Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. An kashe mutum fiye da 60 a nan Zamfara. Mazauna wani ƙauye da ke nan jihar Zamfara a arewacin Najeriya sun ce ɓarayin shanu sun kashe sama da mutum 60 a gonaki biyu da suka wuce. A cewarsu, mutum 15 aka samu damar kashewa a harin farko da ɓarayin suka kai. Masu sauraro, in yau ne farkon ziyartar ku a wannan gidan TV namu, za mu so ku danna mana liking da alamar ƙararrawa. Duba da cewa haka ne zai sa mu ci gaba da kawo muku rahotanninmu kamar haka masu gamsarwa. Masu sauraro, ga cikakkun rahotannin, sai ku saurara. Sauran kuma an kashe su ne a wasu jerin hare-haren da ɓarayin suka kai. Lokacin da ake jana'izar mutanen farko da suka halaka, inda mutum uku ne kaɗai suka rayu na wannan ƙauyen. A ziyara da Shugaba Muhammadu Buhari ya kai wannan ƙauye, ya umarci jami'an tsaro da su kawo ƙarshen miyagun laifukan da ake aikatawa a wannan jihar na ƙauyen Zamfara. Duba da cewa daga ka ga wannan mutanen da suke cikin wannan ƙauye, abin tausayi ne sosai. Ka duba inda mutane suke kwance gabaki ɗaya sun zamanto gawa, an kashe su kamar ba wasu 'yan adam ba. A gaskiya wasu fa mutane ma ba su da adalci gabaki ɗaya, ba su da tausayi, ba su da imani. Ka zo ka samu ɗan uwanka musulmi ka ci gaba da saransa domin dan ka kwashe dukiyansa. To ka san da cewa ko da ka ci wannan dukiyan fa, Ubangiji dole shi ya tuhume ka akai saboda hakkin da ba naka ba. Don haka gaskiya ya kamata a ce mu kiyaye, mu je mu nema aikin yi gaba. Duk da cewa dai wasu matasa sukan cewa ko da ka yi karatun ma a ƙasarmu na Najeriya, aikin ma wahalan samuwa yake yi. To ya kamata shugabanni a duba da a taimaka ma talakawan da suke cikin Najeriya, hakan ne kaɗai zai sa a samu sauƙin wasu ta'addancin da suke faruwa a cikin Najeriya. Duk da cewa ba mu kaɗai ba ne ƙasashe a duniya, amma kuma kowace ƙasa ta fi mu zaman lafiya a yanzu haka. Duba da cewa an ce ma talaka ya koma gona, a nan ne kaɗai zai iya samun nasarar yadda zai samu kuɗaɗe ya ciyar da iyalansa da kuma 'yan uwansa gabaki ɗaya. To ka koma gonan ma baka huta ba, a nan an bi ka an je ana kashe ka, ana sare ku gabaki ɗaya. To a gaskiyan bayani ya kamata ace shugabannin nan a tsaya sosai akan wannan abubuwan da suke faruwa, hakan ne kaɗai zai sa mutane su samu salama. Don gaskiya in dai ba haka ba, to gaskiya talaka kan yana cikin wani tashin hankali a cikin ƙasarmu na Najeriya. To masu sauraro, sai ku dakace mu, a nan za mu dakata ƙarshen dukkan wasu rahotanninmu kenan. Sai kuma nan gaba za mu ci gaba da kawo muku su kamar haka. Duba da cewa dai ku danna mana liking da alamar ƙararrawa.